Kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin A Sanadin Mijina wanda Hanifa Shamaki ta wallafa. Sannan Abba ya ci gaba da cewa, na miki alƙawari Safinatu, duk yanda zan yi zan yi dan ganin na ɗaukaka ƙara, ya faɗa cikin canzawar murya. Jin kuka na shirin kubuce masa ne yasa cikin sauri ya juya ya bar gurin. Maryam da ke tsaye tana sauraron su tare da yayyanta su Yakuba ne ta kalle ta tare da share hawayen da suka kasa tsayuwa daga zubar da suke yi mata tace, Safina, ki kwantar da hankalinki kin ji, wallahi na yi miki alƙawarin cewa ko sati ɗaya ba za ki yi a gurin da za su kai ki ba, balle shekara. Na san cewa ba ke ce kika kashe Abdul ba, kuma Abba ma ya sani, saboda haka kar ki damu, kuma ki ɗauka cewa wannan jarrabawa ce daga ubangijinki. Dago kai ta yi ta kalli Maryam tare da girgiza kanta tana faɗin, Maryam, a yanzu bana son rayuwa, mutuwa nake so. Dan Allah ki yi min taimako guda ɗaya. Kafin na faɗa ki yi min alƙawarin cewa za ki cika min. Ta faɗa tana kafe Maryam da idanuwanta waɗanda sai tsiyayar da hawaye suke yi. Ko menene ki faɗa, na miki alƙawarin zan cika miki. Maryam ta faɗa ita ma tana sake kallon Safina. Cikin rashin tsammani Maryam ta ji ta ce, dan girman Allah Maryam, fiya fiya nake buƙata, kar ki ce a'a Maryam. Ta faɗa tana fashewa da wani gunjin kuka tare da mika hannuwanta duka biyu waɗanda ke sanye da ankwa. Ta riƙe duka hannuwan Maryam ɗin domin kuwa tsoronta ɗaya kada Maryam ta ce ba za ta siyo mata ba. Cikin wani irin firgici da tashin hankali Maryam take kallonta tare da faɗin, Safna, kina nufin kashe kanki zaki? Cikin kuka ta ce, eh, ina nufin haka Maryam, domin kuwa babu wata amfani a cikin rayuwata. Ko da a ce yau kun fitar da ni a gurin nan, sunana ya riga da ya ɓaci, martabata ta zube a idon duniya, saboda bani da wata shaida. Na yi imani da kaddara a duk yadda ta zo min. Maryam, a sanadin mijina gashi ana zargina da kisan kai, sannan kuma a yau zan kashe kaina duk da na san makomata idan na aikata hakan. Cikin tashin hankali Maryam take binta da kallo har ta kai ƙarshen zancen nata. Cikin takaici ta ce, Safna, ki sani ko ni ba zan yafe miki ba idan har kika kashe kanki, balle kuma mami wacce a yanzu haka an samu an yi mata aiki, kuma doctor ya tabbatar da cewa an yi aikin nan cikin nasara. Wani hali kike so mami ta shiga idan ta farka ta ji babu ke a doron ƙasa? Sannan tabbas idan kika kashe kanki zargin da duniya take miki zai tabbata. Kina da tabbaci, ni ma ina da tabbacin cewa ba ke ce kika kashe Abdul ba. To ki zuba wa sarautar Allah idanu kawai mana akan jarrabawar da yake miki. Babban roƙo na a gurin Allah shine Allah ya baki ikon cinye wannan jarrabawar taki. Zan koma Abuja yau, zan saka Mansur a gaba ko Allah zai sa ya samu ganin koda mataimakin mai gidansu ne. Duk da na ji raɗe raɗin cewa ya tafi wata ƙasa buga wasa, amma na ji suna cewa kwana ɗaya kawai zai yi ya dawo, wanda ina fatan hakan. Na ji labarin taimakonsa sosai, don haka ki kwantar da hankalinki don girman Allah Safna, kar ki sake barin shedan ya raya wa zuciyarki kashe kanki. Ni so nake gaskiya ta fito fili, ki fita daga zargin da duniya take miki, kin ji ko? Ta faɗa cikin sigar lallashi da tausasa murya. Safna tana shirin magana ne ta hango har an kammala shirin tafiya da ita. Wasu 'yan sanda ne suka nufo su, nan suka tasa ta a gaba tare da rakiyar wasu 'yan sanda aka wuce da ita. Safwan kuwa a ƙasar Ingila sam ya kasa samun nutsuwa, domin kuwa a wannan karan kaɗan ya rage ya tafka abin kunya, sai da ya dage da addu'a sannan ya fara jin ƙarfin jibgar bal ɗin, wanda a farko har hankalin dubban masoyansa ya fara tashi, domin kuwa tabbas sun fara zargin akwai abin da ke damunsa. Wannan ya sa oganninsa suka taru a kansa bayan tashi daga wasa don son jin me ke damunsa tare da godiya ga Allah, domin kuwa da ya bari an ci su a wannan wasan tabbas da sun tafka asara, wanda gashi da taimakon Allah ya ciyo musu kofin zinare. Haka dai suka ƙaraci tambayoyinsu, babu wanda ya kula a cikinsu balle ya samu amsar tambayarsa. Sanin halinsa ya sa suka haƙura suka ƙyale shi. Suna komawa gida ya fara shirin barin ƙasar, don tabbas ji yake yi tamkar wani abu na shirin faruwa da wani abu da ke haɗe da jininsa, ko kuma ma ya faru ɗin. Kallonsa kawai Fawaz yake yi, ganin yau shi ke haɗa kayansa da kansa, wanda ko wayoyinsa idan bai ga dama ba ba zai ɗauka ba. Sanin cewa dai tunda har yayi niyyar barin ƙasar a yau, to dole ne fa su barta. Shi yasa Fawaz tashi ya fara taimaka masa gurin tarkata wasu daga cikin abubuwan amfaninsa kamar su laptop ɗinsa da dai sauransu. A babban airport da ke garin Abuja flight ɗinsa ya sauka, motocin da suka zo ɗaukarsa kuwa sun yi layi mai tsari, wanda hakan zai nuna maka cewa isowarsa kawai direbobin suke jira. A hankali yake taka matakalar flight ɗin, sai dai a wannan karin babu wata fara a fuskarsa, domin kuwa tarin damuwa ce fala cikinta, duk da cewa yana iya ƙoƙarinsa don ganin cewa ya ɓoye damuwar tasa. Bayan ya fito ne da taimakon securities ɗin da ke bashi kariya, ya nufi motar da zai shiga.
Sai dai wani abin al'ajabi, jin karar bindiga kawai aka yi a cikin taron, wanda a take bullet ɗin ya nufi saitin da aka saita shi, wato saitin Dr. Safwan. Cikin iko da kariyar Ubangiji, Allah ya kawar da bullet ɗin daga saitinsa, ya daki gefen motarsa. Shi dai bin gurin da bullet ɗin ya sauka yayi da kallo cikin mamaki, wanda kafin kiftawa da bismillah tuni guri ya rikice. Shi kuwa Fawaz hankalinsa bai kwanta ba har sai da ya ga Safwan ya shiga motarsa, domin kuwa ya san cewa bullet baya ratsa glass ɗin motar. Nan fa ma'aikatan airport ɗin suka bazama akan binciken 'yan zuwa tarbar Safwan ɗin, wanda a take aka hana shiga ko fita a cikin airport ɗin har sai sun tabbatar da sun kama mai laifi. Motocin Safwan kaɗai suka bawa damar fita. Allah ya kyauta, cewar Dadi, wanda Fawaz ya gama zayyano musu abin da ya faru a airport ɗin. Wani mugun kallo mom ta watso wa Daɗin tare da faɗin, ai dama na san iya abin da zaka faɗa kenan, kana ji kana gani za su kashe min yaro, a maimakon ka ɗaga wa kowa hankali har sai an gano wane ne ke da hannu a cikin wannan al'amari, amma ka zauna kana faɗa min cewa Allah ya kyauta. To amin, na ce maka amin. Amma ka sani abin da kuke min daga kai har Dada kwata-kwata ba kwa kyautawa. Amma idan ba rashin kyautatawa ba, ta yaya za a ce ku kuka haifi yara amma ba ku da wani iko a kansu sai abin da mahaifiyarku ta yanke hukunci a kansu? Yanzu gashi nan ina ji ina gani ta hana ni raba wannan shashashan yaron da wannan banzar yarinyar 'yar gidan Maina saboda kawai ana so a ci zarafi na. A ke dakata Suwai ba, Dadi ya faɗa cikin tsawa da ɗaga murya, domin kuwa duk abin da za ta yi masa ya fi so ta tsaya iya shi da ita, amma kwata-kwata kar ta kuskura ta sako mahaifiyarsa a ciki. Ya ce idan kika sake sako Dada a zancen ki, ranki zai yi mummunan ɓaci. Ni ba shashasha ba ne, mahaifiya kika ce, ki kula da kyau akan furucinki, ita ɗin ta wuce wasa ga dukkan wani ɗan halak, ya faɗa tare da barin falon gaba ɗaya cikin ɓacin rai. Fawaz kuwa haƙuri ya dawo yana bawa mom, wacce ta bi Daɗi da kallon mamaki, tare da nuna mata kuskure a cikin furucinta, dan shi dai Safwan dama baya falon, yana gidansa dan ya ce so yake ya huta. Kallonsa ta yi tare da faɗin, haba Fawaz, menene na ɗaukar zafi haka? Dan kawai na ce ka kula da yaronka, yanzu kana ganin cewa idan da wani abu ya same shi fa? Sannan ta yaya za a ce kamar mu a ce Haris ya rasa yar da zai auro a familin mu sai wannan yarinya a gidan honorable? Ai wannan kaskanci ne da yawa. Cikin tausasawa Fawaz ya ce, mom, ki saka a ranki cewa da talaka da mai kuɗi duka Allah ne ya halicce su, sannan mu 'yan adam ne kuma bayan Allah ne, ba mu da tabbas akan mai gobe za ta haifar, ta iya yiwuwa sai ki ga marashin yau shine masamin gobe. Ita dai mom shiru ta yi tare tunanin bari ta shirya Fawaz ya kai ta gidan ɗanta ta ƙara tabbatar da lafiyarsa. Tunda suka shigo gidan ɗan Kande, wato gidan yari, take rarraba idanuwa sosai hankalinta ya tashi ganin ga mata da maza nan birjik, kowanne cikin uniform ɗinsa. Matan kayan jikinsu ruwan omo ne, mazan ma ruwan omo ne, sai dai irin mai dak ɗin nan sosai. Fito, ta ji muryar wani ɗan sanda. Sosai take kuka, jikinta sai karkarwa yake yi. Wata 'yar sanda ce ta taimaka mata ta fito daga cikin motar don ta kasa fitowa saboda tashin hankali. Bayan 'yan awanni da shigowar ta gidan, sai gashi har an cike mata fayil an bata uniform, riga da wando da ɗan kwali. Wata gandiroba ce ta yi mata rakiya har zuwa ɗakin su. Bayan ta tura ta ɗakin ne ta juya ta yi tafiyarta. Bin matan da ke zaune a ɗakin ta yi da kallo, su ma dai binta suke yi da nasu kallon. Idan ba gizo idanuwanta suke mata ba, mata bakwai ne a cikin ɗakin. Kowace kallo ɗaya za ka yi mata ka ji baka buƙatar sake kallonta. Ɗayar ma Safna kallon mahaukaciya take yi mata, domin kuwa babu ko arzikin ɗan kwali a kanta, sai ɗan wani fegaggen gashin kanta da ta bar shi duk ya yamutse, sai ka ce wata sabuwar hauka. Sai dai duk wannan wahalar bai sa kyawunta ya gushe ba, sai wacce ta ga tun shigowarta sallah take yi cikin wani daddauɗan hijabi. Kuka Safna ta fashe da shi a lokacin da zuciyarta take raya mata cewar ke ma wata rana haka rayuwarki za ta koma. Wayyo Allah na, ta faɗa cikin gunjin kukan da ta kasa riƙewa tare da ci gaba da faɗin, wai anya ni ce kuwa? Wai me ya kawo ni a nan gurin ne? A sanadin mijina shine sanadin zuwa na wannan gida. Ya ke mutuwa, ki zo gare ni, ina da buƙatar ki, ki zo da izinin ubangijinki ki ɗauke ni. Wallahi na gaji da wannan baƙar rayuwar mai tattare da miyagun ƙaddarori a cikinta. Sosai take kuka mai cike da sambatu har ta sulale ta durƙushe gwiwoyinta a ƙasa. Wata 'yar tsamurarriyar mata ce wacce Safna take wa kallon mahaukaciya ta taso ta nufo ta tare da dafa ta. Jin alamar an dafa ta yasa ta ɗago daga duken da kanta yake tare da tsagaita kukanta. Kallon matar ta yi ita ma kamar yadda take kallon ta. Ni ma ina buƙatar mutuwa. Ta ji saukar muryar matar a kunnuwanta. Ni ma ina buƙatar ta a daidai wannan lokacin. Matar da ke sallah ne ta sallame sallarta tare da tasowa ta nufo su. Bayan ta rarrashe su ne ta fara yi musu wa'azi tare da lurar da su makomar dukkan musulmin da ya kashe kansa tare da irin nau'in azabar da Allah ya yi masa tattali a gobe kiyama. Sannan ta sanar da su falalar haƙuri da ƙaddara tare da yin imani da ita. Wannan yasa jikinsu yayi sanyi. Nan matar ta ce su tashi su yi sallah kafin shigowar shugaban ɗakin, domin kuwa tabbas tana shigowa Baka isa ka yi wani kwakwaran motsi ba, musamman yau da aka fita da ita aikin wahala. Ai kuwa nan suka tashi suka nufi ɗan ban ɗakin da ke cikin ɗakin nasu. Cikin kyankyami Safina ta samu ta yi alwala. Bayan ta yi sallah da wannan daddauɗan hijabin ne ta fara kai wa Allah kukanta cikin muryar kukan zuci. Kowa ya nutsu, ga ta nan shigowa, suka ji matar mai hijabi tana faɗa. Ai kuwa take ɗakin yayi tsit, tamkar babu kowa a cikinsa. Ita dai Safna sai kallon ikon Allah take yi. Bata gama tunaninta ba, gandarobar da ta yi mata rakiya ɗazu ta buɗe mata ƙofar. Bayan ta shigo ne ta mayar ta rufe ta yi tafiyarta. Ikon Allah, Safna ta raya a ranta. Ganin tunda ta shigo ta tsaya tana karewa kowa kallo. Safna dai tunda ta kalli matar sau ɗaya bata sake kallon ta ba. Domin kuwa matar irin mayin bleaching ɗin nan ne, dan ga dukkan alamu yanzu ta daina yi ne, yayi mata barna a fuskarta ta yadda ya mayar da ita wata iriyar halitta daban. Kallon matar ya tsaya cak ne akan Safna. Ke zo nan, ta faɗa tare da zama saman wani ɗan ƙaramin gadon ƙarfe wanda shi kaɗai ne a ɗakin. Kallo ɗaya za ka yi wa gadon kasancewa ya gama yayinsa, domin kuwa ya sha jiki da yawa. A hankali Safna ta nufi matar don ganin inkiyar da mai hijabi ta yi mata da alamar ta je. Ki duka, ba a yin magana a tsaye. Durƙusawa ta yi tare da yin ƙasa da kanta, don ita dai har ga Allah fuskar matar nan tsoro yake bata. Ke sabuwar zuwa ce? Eh. Kin san dokoki na? A'a. Nan ta fara zayyano wa Safna dokokin nata. Ita kuwa Safna sai gyaɗa mata kai take yi har ta gama, sannan ta bata umarnin barin gurin. Wasu daga cikin matan ɗakin ne suka fara yi wa matar tausar kafa, wai ka'idar ta kenan. Ko da bata je ko ina ba, idan wannan lokacin yayi dole masu duti su zo a yi mata tausar kafa. Safna dai mamaki da tashin hankali duk ya ishe ta, a ranta take raya ashe ko gidan giya akwai masta. Ka ci abincin ka fa malam, domin kuwa su ma a gidan yarin ana ba su kulawa, ba wai haka ake barin su kara zube ba. Ai shi yasa ba a so ka fifita soyayyar ɗa, duk da ni ban ga amfanin soyayyar da kake nuna matan ba. Dan a yanzu dai ga irin ɓata sunan da ta janyo maka wanda har mu ba mu tsira ba. Ai ni na so a ce duk wannan abu da ya faru Hauwa na a cikin gidan nan sai mu ga ƙaryar so, amma ko yanzu duk inda ta tafi za ta dawo ta girba abinta, cewar mamu wadda ta kawo wa Abba girkin dare ya kasa ci, domin kuwa tunanin halin da ɗiyar tasa take ciki a halin yanzu shine abin da ya dagula masa lissafi. Dan Allah Basira, ki fitar min daga ɗaki, Abba ya faɗa cikin jin zafin furucin mamu, domin ko ya tabbatar da ɗaya daga cikin ‘'ya'yanta hakan ta faru da su tabbas ba za ta faɗi hakan ba. Ganin yadda ya daka mata tsawa ne yasa ta tashi tana faɗin, a'a ba fa ni na karzo man ba, rataya aka bani. Ni menene nawa dan na ce ka ci abinci? Kar Allah ya sa ka ci. Ai kuwa ana gab da yin biyu babu, dan ita dai waccan tata ta ƙare. Wahala kaɗai ta gidan yari ta isa ta kashe Safna. Yarinyar da ko motsa jikinta ba ta sanya an kai ta gidan yari, ai kam wallahi za ta ga rayuwa. Nan dai suka haɗa a tsakar gida suna ta faman maganganun su wanda duk Abba na jin su, sai dai shi a yanzu ba shi da lokacin su, abin da ke gaban sa ma ya fi ƙarfin wannan shirman nasu. Sai yanzu ne yake da na sanin haɗa wannan aure, amma babu komai, dukkan abin da zan yi na yi ne don Allah da kuma duba girman zumuncin da ke tsakaninmu. Amma babban abin da ya bashi mamaki tare da ɗaga masa hankali shine yadda kwata-kwata Abubakar bai duba komai ba, shi kawai ya nuna haƙƙin ɗansa yake buƙata. Hawaye ya ji sun gangaro gefen kumatunsa, gefen rigarsa ya janyo ya share hawayen, tare da tashi ya ɗauro alwala ya nufi ƙofar gida don sallar isha'i. Su mu kuwa sai da Yakubu ya shigo gidan ya yi musu magana su da 'ya'yansu, sannan ya zazzaga musu magana ya kama gabansa. Mamu kuwa tamkar ta ari bakin wani dan masifa, musamman jin furucinsa na ƙarshe akan cewa su ma 'ya'yansu ba su fi ƙarfin hakan ba. Sai ki faɗi take yi, aniyar ka tabi ka ɗan baƙin fata, ai mu 'ya'yanmu suna da cikakken imani a zuciya, ba wai Annabi Musa a fuska Fir'auna a zuci ba, munafiki haka zaka ƙare. Sai mugun fata take masa tamkar dai ba ita ce ta haife shi ba, dan kawai shi ɗin bai bata komai kamar 'ya'yanta mata, kasancewar shi ma yana buga-buga ne kawai. Babu yadda Mansur bai so Maryam ta haƙura sai gobe su koma Abuja ba, amma ta tubure tamkar sabuwar hauka. Ganin yadda ta ɗaga hankalinta yasa dole suka ɗauki hanyar Abuja, dan Maryam gani take yi ba za ta iya jure Safna ta zauna a gidan yari ba akan laifin da tana da tabbacin ba nata ba ne, duk da kuwa shaidu sun bayyana ƙarara cewa ita ɗin ce, to amma ai shari'a saɓanin hankali ce. Karfe 10 na dare suka shigo garin Abuja. A wannan dare Maryam bata yi bacci ba, domin kuwa duk farkawar da Mansur zai yi zai ganta a saman sallaya, kamar dai yadda Maryam ta raya wannan dare hakan take a gurin Abba, domin kuwa ya tabbatar wannan sarƙaƙiyar warware ta sai iko na Ubangiji. Tunda sanyin safiya Mansur ya bar gidan, dan Maryam ta faɗa masa tunda ba sa samun ganinsa a kamfani to ya tafi gidansa, tunda an ce bai da wulaƙanta mutane. Tun shigowar Mam da Anti Zaituna a gidan suke karewa falon kallo, ganin komai na falon yayi ƙura tamkar dai babu mace a gidan. Ina kike yar mulki? Mom ta faɗa cikin ɗaga murya tare da bin saman da ke falon da kallo. Badra da ke bedroom ɗinta kwance tana waya da Fulani, da sauri ta kashe wayar tare da tashi ta fito daga ɗakin. Sakowa ta fara yi, tun kafin ta sako Anti Zaituna ke watsa mata mugun kallo. Bayan ta ƙaraso tsakiyar falon ne ta ɗan rankwafa tana gaida Momi. Riƙe gaisuwar Shugabar ƙazamai na ƙasa da ƙasa. Yanzu ke dan ubanki dama kin da miki aurar min ɗa ne dan kawai ki kashe min shi da bakar ƙazantar ki kome? Mom ta faɗa tana gyara farin glass ɗin da ke liƙe a fuskarta. Sauraron ki nake yi, ki bani amsa. Ita dai Badra shiru ta yi kanta a ƙasa. Sai dai a zuciyarta faɗi take, ni ba 'yar wahala bace da zan zauna zaman wani goge-goge sai ka ce wata 'yar aikin gida. Ai ko ma menene shi ya janyo tunda ya korar min bayina. Ni kaina ɗaki na yana buƙatar gyara, da ƙyar nake iya gyara shi, don haka ba zan iya wahalar gyaran ɗaki na ba sannan na dawo gyaran wannan katafaren gidan ba. To ki buɗe kunnuwanki da kyau, ko ni nan da muke ciki ɗaya da ubanki ba zan jure ki wulaƙanta min yaro ba. Don haka ina jiya muku ku fara takun saƙa ke da Dada, domin kuwa duk irin hukuncin da ta zartar a kanki ban da ta cewa dan ki ji. Anti Zaituna da takaici ya kusan kashewa na ganin wannan dan ƙareren gida, ƙazantar wannan shashashar na batun kashewa, ta ce, amma wallahi Badar kin ji kunya, yanzu ba kya jin kunyar ƙawayenki su zo su ga gidanki a haka? Allah ya sawwaka. Mun mu tafi mu yi abin da ya kawo mu, Anti Zaituna ta faɗa tare da yin gaba abinta. Cikin takunta na kasaita, kallo ɗaya za ka yi mata kasancewa naira ta yi kuka a jikinta. Harara mam ta sake watsawa Badra dan ji take yi tamkar ta make ta tsabar takaici. Sannan ta bayan Anti Zaituna suka haura sama bedroom ɗin Safwan wanda ke faman sharara baccinsa, dan sosai jiya bai samu bacci ba. Haka kawai ya ji yana son raya wannan dare da na fulfuli, wannan ne ya haddasa masa nan nauyin bacci. A hankali Anti Zaituna ta murɗa handle ɗin ƙofar ta tura ƙofar suka shiga. Wani tattausan kamshi ke tashi a ɗakin domin kuwa Safwan gwani ne gurin tsafta. Wannan yasa da kansa yake gyara ɗakinsa, wanda samsam momi bata san da hakan ba. Kwance yake akan tafkeken gadonsa sai baccinsa yake yi, wanda kallo ɗaya zaka yi masa ka gano cewar akwai abin da ke faruwa a cikin baccin nasa. Wata irin zabura yayi tare da tashi zaune yana faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cikin mamaki mam da Anti Zaituna suke kallon sa. Wata irin zufa ya ji tana tsatsafo masa a goshinsa, wanda hakan ya sanya shi sanya hannunsa yana share gumin. Cikin tashin hankali da fargaba mom ta matso kusa da shi tana faɗin, subhanallah, my dear son, lafiya kuwa? Me ke damun ka? Kin gani ko Zaituna sun firgita min shi, mom ta faɗa tana kallon Anti Zaituna cikin tashin hankali, wacce ita ma dai kusa da ƙanin nata ta matso tare da kiran sunansa. Dago kansa yayi tare da zuba musu limsassun idanuwansa waɗanda baccin da bai samu damar yi ba ya ƙara yi musu illa. My brother, me ke damun ka? Anti Zaituna ta tambaya cike da kulawa. Dan jingina jikinsa yayi da filo tare da faɗin, karki damu mom, babu komai. Ƙarya kake yi, dole akwai wata matsala da ke damun ka, amma kake nufin ɓoye min ko? Idan ma dan abin da ya faru ne, kar ka saka damuwa a ranka. Wallahi ko ma wane ne yake da saka hannu akan neman rayuwarka sai an fito mana da shi ko wane ne. Ko ka manta matsayin mahaifinka ne da kuma naka matsayin a Najeriya? Ta faɗa tana kallon movement ɗinsa. Shiru yayi tare da limshe idanuwansa, a ransa yana faɗin, ni kam na ma manta da wannan shirman, ko ma su waye suke son kashe ni ai ga na ai sai su zo su kashe nan. Yace, mam ki kwantar da hankalinki, babu wani abu da ke damuna, kawai dai na yi wani mummunan mafarki ne. Ajiyar zuciya mom ta sauke tare da faɗin, okay, to amma ai na san baka sakaci da addu'a, ko ka manta yau baka yi ba. Ajiyar zuciya kawai ya sauke ba tare da ya bata amsa ba. Nan dai suka shiga kwantar masa da hankali, wanda duk rabin zancen nasu baya jinsa, sai yake tuna mummunan mafarkin da yayi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan